To sati da ya wuce, ko in ce sati 2, mun ɗan yi dogon yanayin hanyoyin ƙasa ya sa wani lokacin an yi nisa na a shigo lokaci ya ƙure, kuma mutane ana tafiya neman ɗan abin sawa a bakin salawat. Lura da sai ya zama tana wajen sati 2 kenan. To amma alhamdulillah yau gashi mun dawo. Wancan sati an mana magana akan abin da ya shafi wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mun taɓa yin batu akan alaƙar Imam Ali alaihi salatu wasalam da ayoyi na suratul Qasas. A wannan batu da muke mun yi dogon batu magana akan wannan, ko in ce ya gajeriya da ita ma ba na faɗaɗa ake sosai ba. Sai kuma abin da ya shafi wancan sati da ya wuce, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar. Ubangijinka yana halittar abin da ya ga dama, wa yaktar, ya zaɓi abin da ya ga dama. Nan kuma aka yi tagalibin gaira aƙil ya zuwa aƙil. Shi ya halicci duniya, ya halicci lahira, ya halicci wuta, ya halicci aljanna, ya halicci komai da komai, gaira aƙil ne ma ya sha'u kenan. Wa yaktaru ma wa yaktaru, kuma ya zaɓa, ya katartar da kuma abin da ya so ya zaɓa a ciki. To wannan tana batu akan wilaya ne ta Imam Ali alaihi salatu wassalam ko nubuwa. Waɗanda suke ganin cewa Annabi Muhammadu bai kamata a ce shi ne ya tashi annabi ba, duk garin nan duk manyan nan a rasa za a aiko sai shi. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar. Haka kuma Imam Ali alaihi salatu wassalam shi ma da aka zaɓe shi bayan manzon Allah, wasu ke ganin ba shi ya kamata ba, ga 'yan manya manya da sa'a sai a zaɓi ɗan ƙaramin yaro, an lura. To shi ne, to sai zaman nuna cewa Allah ta'ala ya ce to shi ke halitta, shi ke zaɓa wanda ya ga dama da nubuwa da imama. To sai ce ma kana lahum al-khiyaratu, ba zaɓe a waje, ba su ne za su zaɓa ba. To wanda suka tattara suka zaɓa Annabi Muhammadu halifa, me suka yi? Ibada ko saɓo? Saɓo suka yi? Allah ya kiyaye. Ka gani ko? To saboda haka ma kana lahum al-khiyara, ba su ne da zaɓi ba, Allah ne zai zaɓi. An yaka taro abin nan, fa kaifa ikhtaru al-asnam? To me suka zaɓi gumaka suka zama masa alaha abin bauta? Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah a gwama shi ga bautar gunki. Shi ya zaɓa abin da za a bauta, ba za a bauta wa shi kansa. Wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'budun. A wajen da'a, in kuntum tuhibbuna Allah, ya ce ce ne da Annabi, fattabi'uni, abun bi Annabi Muhammadu, abun bauta Allah. Ka gani ko? Shi kuma manzo Allah yake cewa man kunta maulahu fa hadha Ali maulahu. Shi ma haka kuma duka daga Allah ne. In ma ba gane ba, wani ya zo ya tambaya ce wannan daga kai ne ko daga Allah? Manzo Allah ya masa rantsuwa ce wallahi daga Allah ne. Shi ne can da aka ce fa'alimu anna al-haqqa lillah, sai ka tabbatar cewa ba ya ce in kana hadha huwa al-haqqa min indika ba. Ka gani ko? To ai me muka ce fa'alimu anna al-haqqa min Allah? Nan suka tantance lalle zaɓen Ali daga Allah ne. To sai aka ce fa'alimu anna al-haqqa, shi ma cewa in kana hadha huwa al-haqq min, in dai wannan ai hadha ya ce ba hadhihi ba, wanda yake nufin dan adam ne, mutum ne. Sai ce in kana hadha huwa al-haq min, in dai wannan dama shine haƙƙin duk abin da ake ta wani zagaye zagaye Ali ne ya ce to fa amsa alai ya hijana ta mana sama'i awi tunabi azabin alim, shi ba zai ba haƙƙin ba. To kaga an haƙaƙe duk abin da ya samu gare shi, kowa ya sani. To wannan dalili ne ya kawo saboda mutane su fahimci menene ake nufi da ma kana lahum al-khiyara. Ka gani ko? To da zaɓen abin bauta Allah ne ya zaɓa mana, abin bi Allah ne ya zaɓa mana. Annabi kan yaba duniya ya gaya mana duk abin bi. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata. Mawadda shine so da bin abin da suke so. Ka so mutum, ka so abin da yake so, ka rinka koyi da aikinsa. Wannan Allah ta'ala ya wajabta mana mu yi wa iyalan gidan Annabi Ali da Hassan da Husaini, Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, zuwa sahabil asr wa zaman arwahuna lahu bila. To kaga wannan duk zaɓin Allah ne. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum. Ai ubangijin ka ya san abin da suka ɓoye a ransu. Su suwa nan da ake wannan magana a gaban su. Su suwa ma san za su yi zaɓe. Ai ko ilimin manzo Allah yana shahada, sai aka tare a wani waje da ake ce masa Saqibatu Bani wani ne Sa'ida. To suka sa ido al'amarin manzo Allah, Bani Sa'ida, suka Sa'ida, suka je suka zaɓo wa mutane masifa da bala'i wanda ga tana yanzu bata guce ba. Suka ƙi zaɓen Allah, suka ƙi zaɓe na manzon Allah sallallahu alaihi, suka yi nasu a wannan Saqifa ta Bani Sa'ida. To shi kenan, Saboda haka sai ya zamo cewa abin nan ya san abin da suka ɓoye, shine ma tukinnu suduruhum, shine wannan cewa ba za a ba Ali ba. Kawai annabin da ya bar duniya su ba za su ba, dai duk abin da za a yi, in dai ba su da rabo a wannan addinin, gara a lalata shi duk a fasa. To saboda haka suka ɗau mataki. To sai ke cewa suduruhum wa ma yu'linuna fa yujabihim ala kulli zalika, kuma zai musu sakamako akan duk abin da suka ɓoye din. Ka gani ko? An ce abin da zuciya ta ɓoye Allah bai hukunci a kai, amma wannan Allah ya ce ya san abin da zuciyarsa ta ɓoye kuma zai masa hukunci a kansa. Kaga ashe ba ɓoyen gangan ba ne, ɓoyen da za su aikata ce, tunda ya ce ya san abin da suka ɓoye. Haka kawai na ga ba a mana hukunci da abin da yake can cikin zuciyarmu har sai in ya bayyana. Su kuma wa'annan tun a lokacin aka ce mun san abin da zuciyarsu ta ɓoye kuma wallahi za mu hukunta su a kai. Kaga ashe definitely hatiman sai sun aikata wannan abin, sai ga suka sun aikata. Annabi Muhammad yana wafati suka shiga abin da suka ga dama. To kaga yanzu wanda ya ga dama ya ce musu radiyallahu anhu, kuma ba ya ba ko me zai sa ya sa shi dai Allah ya riga ya ɗauki nasa mataki. To sai ke ce mana wa huwa Allahu la ilaha illa huwa, shine Allahu abun bauta, la ilaha illa huwa, babu abun bauta sai shi kadai. Kaga kalmar la ilaha illa Allah wace wannan aka kawo mana ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da me ya fassara ta? La ilaha illallah, babu abun bauta sai Allah. Dan Fodiyo ya zo ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, babu sarki sai Allah. Annabi Muhammadu shi kuma shine manzon wannan sarkin. Su kuma da su sai suka zo suka ce mana babu hukuma sai ta Allah. Annabi Muhammadu ya shi Annabi Muhammadu shi kuma shine manzon wannan mai hukumar da ya kamata ya wada. To kaga nan wanda ya ce la ilaha illa hu wa huwa Allah la ilaha illa huwa, kuma lahul hamdu fil ula wal akhirah, shi ake wada hamdu, godiya. Kuma godiyan nan ita ce kai abin da mai ni'ima ya yi ma ni'ima, kai ta bi da ni'imar ta hanyar da yake so. To babu ni'ima irin samar da kai da aka yi. Bayan na ce ya ce mana wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, ban halicci mutum da aljanna sai dan su bauta mini. To wannan kaga shine alal aqalla. To sai ke cewa abin nan wala hukumu bainan nas, shine yake da hukunci tsakanin mutane shi Allah din. Idh laysa li ahadin an yahkuma siwahu, ba wanda ya isa wa ya hukunci in ba Allah madaukakin sarki ba. Wa ilaihi turja'una, gare shi ne za ku koma ko kuke komawa, ai ila jazaihi ruju'ul kull, ya zuwa sakamakonsa komawan gaba ɗaya. Ma'ana duk abin da kuka yi za a je a girba, in khairan khairan, in sharran sharran. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To kaga wannan zuwa ga Ubangiji wanda za a karɓi wannan sakamako a gare shi kenan. Sai ya ce to kul, yanzu ne muka shiga karatun yau, wancan mun haɗa bakin fatanya ne. Ya ce ka ce musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alika, ai abin nan ara'aytum akbiruni, ara'aytum bi ma'ana ku ban labari. Yanzu abin in tambaye ku, ku ban labari, me ya amsar da za ku kawo min? In ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, da in Allah ya yi muku dare ya zama sarmadan, in ta zarce sarmadan, ai da'iman dawwamamme, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar kiyama. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bi diya, wani ilahu din ne bayan Allah da Muhammadu ya gaya muku wanda shi ya kamata a bi, ko bayan Allah da dan Modu ya gaya muku babu zargi sai shi, ko kuma bayan Allah da zai ke ce muku babu hukuma sai tashi. In aka gari dare gari ya ƙi wayewa aka bar shi har ranar kiyama, wani Allah ne ya isa daga cikin wanda kuke raya cewa shi abun bi ne? Kowace hukuma ce, kowane sarki ne. Yanzu hukumar Najeriya tana da cewa ko yanzu nan in rana ta ƙi faɗuwa, ko yanzu a ta zama a ƙi zawali, muga 12 ta yi zawali ya yi, ƙarfe 1 ta yi zawali bai ba. Me matsayin sallar mu ta yau? A zahar da la'asar da magariba. Kaga sai dai mu tafi wajen muraji'ai. To ai bayani bai ba, a tsaye ake cak, an tsaye da duniya ne gaba ɗaya, an yi waƙi kuma tsaya ta ganinta, kuma ya tsaya cak, amma agogo kuma bai tsaya ba, shi yana tafiya.
Amma duniya an tsaye da ita. To yanzu in za mu yi sallah yanzu, kamar misali yanzu 10 ta yi, ina yi aka ga 12 ta yi, a yanzu rana tana nan, ƙarfe 1 ta yi rana tana nan. Da sun sannan jama'a za su fara cato kafa mana California a Najeriya. Ko to ga ganin irin wannan abubuwan, za a ce to wani ubangiji ne ko wace hukuma ce za ta dawo mana da ta yi ƙoƙari ta saita mana wuni ya koma yana tafiya daidai da daidai da ake. Ga rayuwa ma hukuma ta kasa saita ta, kuma ana gaya al'umma ba mu mafita ga ita sai biyayya ga saƙon da Allah ya aiko annabi Muhammad da shi. To tsarin rayuwa ma hukuma ta kasa gyara balanta ne, ka gani ko? To shine sai yake cewa tambaye su inda Allah ya yi dare ila yawmal qiyamati ba wuni, man ilahun ghayrullahi ya'tikum bidiya, wani ubangiji ne zai kawo muku haske? Ya gani ko? Abin nan, afala tasma'un, ba ku ji ne? Sima'u tadabburi, ji na tadabburi. Ka san za a rinka faɗin magana ai ana ta wa'azi. Yanzu za ka ga abin da ya shafi ko yaro in yana ƙini ya ga an ce wannan bai jin magana, amma an ka ce masa Abubakar ya ce na bai ji ba, sai aka ce baya jin magana. In an gaya masa baya amfani da ita. Ka gani, na ji ban ɗauka ba. Sannan kamar inda Allah da Allah yake cewa da manzo Allah sanan ku ɗauka falatansa, za mu karantar da kai kuma ba za ka share mana ba. Ka san sun ɗauka nan mantuwa ce wai irin ta shi zama ake amfani da ita wajen kafin tilawa ko to yayi duk dai an yi lafiya lauki ma, amma ba irin wannan ake nufi ba. Malam gashi ne ga shagala shi ake nufi. To mu Allah da Allah ce da annabi za mu sanar da kai ko mun san ba za ka share mana ba. Can ba ya ce mana ba wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan ko menene ya ƙarshe? Wa nashuru yawmal qiyamati a'ma, ko wa yaqulu rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. To ya ce sani koyi gaba da tansa kenan. Ayoyin mu sun zo ma ka share mana, mu ma yau mun share ma, ba kai a cikin budget ɗin mu. Kadhalika al-yawma tunsa, ba an manta da shi, a Allah ya san da shi, amma tun da ya ji shi ma ya share, shi ma ya share maza. To wannan shine Allah Allah. To sai ke ce mana man ilahun ghayru la atikum bi bidiya in ya ce afala tasma'un, ba kwa ji ne? Ba kwa ji ne? To kaga mutum sai da hankalinsa ya tsaya, ka kwakwafa tunani ka ce eh wallahi ba haka ne. Yanzu inda za a wayi gari rana ta ƙi faɗuwa ko zawali ya ƙi, wa za mu je mu ce ya taimaka mana? Duk yare za ka ga ana neman na Allah, ko ga ana dubawa makarantar allo wajen almajirai, duk zamun rigar da suke da ga yanzu su ake zuwa ana neman tabarruki. Saboda me? Allah yana jin ta bakin su. Nasa ne, an san nasa. An gani ko? An san nasa. Allah maɗaukin sarki duk inda yake. To kaga wannan alami ne shi ma da yake nuni akan irin wannan. Amsa ce a tambaya ce wadda take amsar tana ga wanda aka yi a tambayar ko da bai faɗa ba. Ka gani ko? To shine sai ya zama tana cewa wannan batu ya zo. To sai ke cewa abin nan kul har la ƙara ce musu ara'aytum in ja'ala Allahu alaikum an-nahara. Tambaya, inda Allah kuma ya muku wuni ne fa, can an ce dare, nan kuma aka ce mana annahara wuni, ba shamsu aka ce ba. A shamsu kaga ita ce rana, to mafi yawa ana cewa annahara rana, amma nahara wuni. Ka gani ko? Al-lailu dare, al-qamaru wata mai haska dare, ashamsu rana mai haska rana ita kuma. To sai aka sunan rana ɗin sai ta galibi akan naharu, amma dai annaharu wuni ake nufi. To in yi muku naharu wuni babu faɗuwar rana, man ilahun ghayru la atikum bilailin, wa na ubangiji ne ba Allah Muhammadu ba wanda zai muku da dare, taskununa fi, da za ku koma gida ku kwanta ku huta, ku dan huta ku dan natsa, saboda gobe a ƙara fitowa fagen daga. In aka ce rayuwa sarmadan kawai, in ka tafi kasuwa ka tafi kenan. Kaga ai ba fasali. Ko ka tafi kasuwa ka har 12 rana da yi ka dawo gida dare bai ba, sai dai ka ɗan ci abincin kuma koma kenan. Yanzu ba hutu kenan, zai yi hutu. In kuma dare ne zalla ka kwanta ka rufa da bargo mai damasa ko mai neme, ka yi bacci, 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 ka tashi gari bai waye ba.
Ka kuma koma kai bacci, kai bacci, ka ce kai jama'a zaman nan ba zai za ka ji an ce zaman nan ba zai ba jama'a. Yanzu haka za a zauna a gani ko? To wannan shi ne duk aya ce ta Allah maɗaukakin sarki. Yace ya mana wannan nizamin ne dan mu ji daɗin rayuwa. To me yasa wanda ya wannan nizamin kuma ba za mu bi shi a nizamin da ya na tsarin da za mu rayu a kai ba? Ko mun san ba wanda ya kamata, ba wanda zai iya wannan. To shi ma wannan tsarin dokoki da ya kamata a bi, ba wanda ya kamata a yayi, ba wanda ya wajabta yi, ba wanda zai iya in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. To sai yake ce mana afala tubsiru, ko ba ka gani ne? Can laili ne aka ce afala tasma'u, ba ku ji ne? Nan afala tubsiruna, yanzu ba ga wurin ba muna gani wara wara, amma an jima me zai faru nan da awa 7, nan da awa 7 dare ya faɗo mana, ka gani ko? To afala tubsirun, ba ka gani? Nahara ta zo, dare ya zo, inda abu ɗaya ya za a yi wannan. Kuma kun tabbata yanzu dai wannan magana da muka faɗa, ka san dare da amfaninta, ka san rana da amfaninta. Ko a ruga a je a nemo na kai bakin salati. In jiki ya ɗan gaji kuma da ɗawainiya da dukan ƙarfe da saran itaciya, in bargare yake in meye ma, da daddare in ka zo ka ci abinci sai ka mimmiƙe kuma a kan katifa. Kan gari ya waye duk gajiyar ta tafi. In gari ya waye kai wanka kuma sai a ƙara dawo uniform, a kuma koma wajen nema. A gani ko? To shine da saboda haka yake cewa abin nan wa min rahmatihi, yana daga rahmarsa, ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi. Daga cikin rahmar Allah ne ya sanya muku dare da wuni litaskunu fihi, saboda ku natsa a ciki. Wa litabtagu, shi kuma al-laila an-nahara ne litabtagu min fadlihi, ku fita ku nemo abin saka a bakin salati. Kaga sai ya dunkule, ya sanya muku dare da rana dan ku natsa a dare, da rana kuma tabtagu min fadlihi, ku tafi neman falala na saka a bakin salati fin nahari da wuni, wa la'allakum tashkurun. Allah ya wannan ne dan ku ce kun gode, dan aje an gode ya wannan. Yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ina masu cewa ba dan albarka annabi Muhammad Allah ya komai ba. Na taɓa ganin kilif ɗin wani mutum, mun taɓa amfani da shi ma wani aiki da muka yi lokacin da suke zagin malam sarkin gida cewa yana zagin annabi, amma ka kawo wani wawan ko ba zan fare ne ko ba sakwaci ne mai cewa duk wanda ya ce abin nan Allah ya duniya ne dan annabi Muhammadu, ya ce wanga tsaron banza ne. Mangani yan sanda na annabi kai ina ma yan sanda da kama yake kai dan uban mai magana yan sanda. Kai ƙarya ne, ba dan annabi Muhammadu Allah ya duniya da lahira ba. To ga shi nan ya ce wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila, daga albarkacin Rahman nan ba sa ba rahmata sa, wa ma arsalnaka illa rahmatan. To daga annabi Muhammad ne darajarsa ne Allah ya mana dare da rana. In ka ga ma ka ce kai ka daina kwanciya da dare, da rana za a kwanta, saboda ka saba ka ce kai ba za ka amfani da darajar annabi ba. Ina mai cewa bai buƙatar taimako daga annabi Muhammad? To ga wani taimakon, wa min rahmatihi, daga annabi Muhammad ne darajar sa Allah ya ja'ala lakum al-laila, ya sanya muku dare, wannan hara da wuni, da taskunu fil laili, dan ku da dare ku dan nada ku huta. Ka gani ko? Wali tabtagu ay tatlubu min fadlihi fil nahari, shi kuma da wuni in gari ya waye ku fita neman abin sa a bakin salati. Wala Allah kun tashkuru, kuma Allah ya yana ne dan ku gode masa, dan ku ji daɗin godiya ga Allah, ma'ana ibada Allah madaukakin sarki. Abin nan ni'amihi ta'ala, dan gode ni'imomin Allah. Wadhkur yawmal qiyama, ya ce ka tuno ranar qiyama, idh yunadihim Allah, lokacin da Allah zai kira su, yaqulu, sai ce musu aina shuraka'i al asnam, ina wanda ko gwa masu kuka ba su matsayi irin nawa. An lura yanzu manzo Allah ya ce babu abun bauta sai Allah. Wancan lokacin shi aka ce asnam kenan gumaka. Shi yasa mai masu tafsiri ma tun daga farko zuwa yanzu ma akan sa al asnam, tunda lokacin manzo Allah ana maganar asnam ne. Amma bayanin Shehu Dan Fodio sai ce babu sarki sai Allah. An lura to kaga zai zama tana cewa yanzu masu iko su ne suka maye gurbin wannan gumakan na da. Yanzu mutane ba gunki suke sassaƙa su bauta ba, a'a mai mulki ne kai kamar irin su jagaba ko yawwa, ka gani ko? To yanzu su ne ake magana a kai. Sai Allah ya ce ina jagaba, in mutum lokacin jagaba ya mutu wala ka san a itikadi na mabiya maza ba an an ce duk wanda bai san Imamin zamanin sa ba ko? In ya mutu ya mutuwan me? To imami na zamani shine shugaba, shi kuma ba wani ne shugaba illa wanda Allah ya ce abi. Duk wanda ba Allah ne ya ce abi shi ba, kuma ba wanda Allah ya ce abu ba ne ya ce wannan ga wakili na cikin ku, to shi ko wannan kawai dan ƙodago ne, ba shugaba ne ba. Tinubu ana jiran shugaban ƙasa ko? To ƙasa yake shugaban da, amma ba al'umma annabi Muhammadu ba. An lura, ƙasa ce, ba shugaba ne na Allah ba. Shugaba na Allah shine wanda Allah mafuduru da'a, wanda aka falanta ya masa da'a, shine shugaba a wajen Allah. Saboda haka mutane su kiyaye kansu. Kana cewa da mutum shugaba ya dai kamar je mutum nan ko an yi wani shugaba Buhari ko wani kanjamame yana nan can, abin da ya sata ɗin ma bai iya ci, yana can ya bushe ya kame ƙau, kullum yana cikin masifa da bala'i, sai ya ƙeta har yanzu da baƙin ciki da bukul ko yake kwasa ya zama irin sa oho ciromawa wai kowa ya koma haka ne ko da kaga irin wayannan irin, to ba shugabanni ba ne ba. Shugaba shine mafarudu da'a, wanda aka fallanta aka ce a yi masa biyayya, kamar da Allah ta'ala ke cewa adi'ullah wa adi'ur rasul wa ulul amri minkum. To kaga ka sa al'umma akwai yan adi'ullah sak, su ba sa shirka. Akwai yan adi'ullah wa adi'ur rasula faqat su ma. Akwai kuma yan adi'ullah wa adi'ur rasula wa ulul amri minkum. To wannan kuma su ne masu kammalallen imani. Amma ɗayan biyun farkon nan kowane Allah bai san da zaman sa ba. In ka ce kai Allah ka sani kawai, ba ruwanka da wani annabi, me zai yi ma? Ta faɗi. In ka ce Allah da annabi ka sani, ba ruwanka da wani ƴaƴan annabi da aka ce abi. Tarikun bikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di kitaballah wa itrati ahli ka ce a kai kawai kitabu wa sunna kawai. To kai ma iblis ya sunna ma na sa aqida sai ka ba hankali, dole ne sai an haɗa ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulul amri minkum. To kuma za ka kafiran duniya ba ruwan, ba sa faɗa da yan adi'u Allah hasan, ba sa faɗa yan adi'u Allah wa ati'u rasula. An lura, wanda suke tasa su ya kafin su ne ajalin su, su ne yan adi'u Allah wa ati'u Allah rasula wa ulul amri minkum. Wannan su ne matsala a wajen kafiran duniya, duk inda aka daga da su ake kashewa, yan adi'u Allah wa ati'u rasula wa ulul amri minkum. Haka ne ko? To wannan shine imani kuma da wamamme. To saboda haka gobe kiyama a wannan sahun, Allah ne kai shirka, ko a Rasulullahi kai shirka, ko kuma a auliya imamai kai shirka, Allah ya ce aina shuraka'i allazina kuntum tazumun, ina abokan tarayyar nawa da kuka haɗa kuka tsammanin su ne a bauta? Ni ne ce a bauta, ba wajen ba ba Allah nake, ina magana ne a madadin Allah. A bauta ni nace ku bauta mun, a biyayya Muhammadu masoyina nace ku bi, a ƙauna da so da bi ‘'ya'yansa muka ce ku bi. Ina wanda kuma bayan Muhammadu ba ‘'ya'yansa ba, wanda ko bi da so da ƙauna? Ina wanda ka nuna wa soyayya ba annabi Muhammadu ba? Ina wanda ka bauta wa ba ni ba? In ji Allah. Allah ya ce duk a fito da su, kowa ya fito da wanda ya bi. Sai kaji ana wai waye ma aka ce halifa annabi na farko? Sai na Ali ya ce a mu kaza mu ai ba mu kaza mu ahli sunna ne, muna yin shi'a ne suka ce Sayyidina Ali ko ce eh to waye sayyidina wani ce yana sai su ji wani yana ihu a wani waje, wani irin ihu, a ce ya ce sai dai ku ce wa din wa kuke nema? Ba shi ko ba annabi ko ce ya ce yi ga shi yana fama da kansa. Kan lura ya mai abin nan ya mai firru min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi ko li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowane mutum a wannan rana yana ta kansa ta dami ta kansa yake. Amma nan muka karanta a wannan aya, annabi Muhammad ya ce banda ni, banda Ali, banda Fatima, banda Hassan, banda Hussein. Lokacin da kowa ya rude mu sannan muke cewa ina yana mu yana mu ta ni ko ana sallah. To iya wannan ma kawai in mutum ya je to zai da kafara can, ina ruwan Allah da wani, kowa ya rude. To da shi kenan, kai ka rasa imani kuma har abada. In kai da annabi Muhammad yana cikin wanda ya firru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, ba kuna cewa iyayen sa ɗan wuta ba ne? To.
Duk ma faɗa iyayen annabi wannan magana, gobe kiyama kila ma ya maru ba za shi ma faɗa annabi wannan magana ba in ta mai ce gaba ko in buge ki. Ka lura ba? To duk nan yana za manzo Allah sirri. To Allah akalla wannan dai bari mu wuce. Yake cewa ka tuna mana ranar da za mu ce musu, Allah zai ce da su, aina shuraka'i al-asnam. Na fara mana da asnam, gumaka, sai na da mana kuma a lokacin abin da ya maye gurbin gumaka, yi wa Allah shirka, da abin da ya maye gurbin Annabi Muhammad, da abin da ya maye gurbin Ali dan Abi Talib. Duka waɗannan abubuwan shirka ne in ba Ali ka ba a wilaya, shirka ne in ba annabi ka ba a nubuwa. Ko ka ba annabi ka haɗa da wani, ka zama mushriki. Ka ba Ali ka haɗa da wani ma irin Ali ne, ka zama mushriki. Haka haka balantane a Allah madaukakin sarki kuma. Inna la la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna. Allah bai gafartawa a shirka da shi a wannan abun uku, a wilaya ko nubuwa ko abin da ya shafi rububiyya, Allah ba yafewa. Amma wa yaghfiru ma duna, duk wani tarkace sun ka iya yi. Kai ya kai ya kai ya kai ya kai, jama'a, akwai aiki mai faɗi. Shikenan, Allah ya ba mu da annabi da iyalan tsarkaka. To sai yake cewa wana za'ana ai akhrajna min kulli ummatin shahidan. Kuma wallahi kowace al'umma sai na fito da shahidi a cikin. Wani shahidi? Wanda aka kashe akan tabarkin Allah, mai musu shaida, wanda zai tsaya masa gaban Allah, sai ya yarda da kai za Allah zai karɓe ka. Kowace al'umma tana da shahid ɗin. In bai gane ba, nazir ɗinku ya ce eh, wannan namu ne, wannan ba namu ba ne. Kuma da yawa ko lokacin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ka ce fa laysa minna, za ka ga kawo kaza kaza kaza, wanda yake kaza da kaza bai tare da mu, wanda yake kaza da kaza bai tare da mu. Man sarrahu an yi haya hayati wa ya muta mamati wa ya kullu jannatin lati garasa rabbi fali wa la aliyin min ba'di. Wanda zai ji daɗi a ransa yayi rayuwa irin tawa, in ya tashi mutuwa ya irin mutuwa ta, ya shiga aljannar da Ubangiji na ya dashe ta da itatuwa na ban sha'awa, to lalle ne wala alwa ga Ali dan Abi Talib. Wanda bai yi ba fa, wancan abubuwan duk bai yarda da su ba. A gani ko? To saboda haka tun nan wajen mutum zai zamo ya azarta kansa ko kuma ya talautar da kansa ko ya tsiyatar da kansa. To wannan kenan. To sai ke cewa abin nan wana za'ana ay akhrajna min kulli ummatin shahidan nabiyuhum, da mu fito da annabin da ya zamani da su, au imamihim, ko kuma imamin da ya zamani da su. In ba ka zamani da annabi ba, ka yi zamani da imami ko wasiyin annabi. Ba wani wasiyin ba annabi da ake ce masa Imam har wala yau, sai wasiyan annabi Muhammad su ne Imam. Wasiyan Annabi Musa, Annabi Haruna, shi annabi ne ma shi ma. Ka gani ko? Duk cikin babu imamai, saboda ita ma imama ai ba baya bace. Ba ku ko Annabi Ibrahim, Allah ta yi wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, ko qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Ko da aka yi mai jarabawa da ya ci, kuma jarabawa ba wata bace, kawai sunan a'imma lissafo daga annabi Muhammadu zuwa sahibul akhir wa zama da ce a ka cancanta ka zama liman. Aka ce masa Imam Ibrahim alaihi salam. A yana annabi ba mursali, amma ya zama imama ƙarin makami ne a wajensa. Kai, to ita wannan imama ya take kenan? Eh, mun gode Allah, alhamdulillah. To saboda haka ko imami aw man qama maqamahuma, ko kuma wanda ya tsaya a matsayin biyun nan, annabi ko imami, ko kuma man qama maqaman nabi aw maqamul Imam. In zamanin imami ne, wanda ya tsaya a matsayin sa, ma'ana ya wakilce su. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tura wakilansa garuruwa gari ba. To duk garin da yake da wakilin annabi, gobe kiyama wannan wakilin annabin shi zai wa mutanen garin shaida gaban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam cewa Allahumma salli ala Muhammad. Shi ne masa shaida cewa eh, lalle wannan suna tare da mu, wanda ba tare da shi kuma to da shi kenan. A gani ko? To shi yake cewa kowace al'umma za mu fito masa da mai shaida, annabi ko imami ko wanda ya tsaye a matsayin biyun nan, shahidun alaihim, wanda shahidan alaihim, wanda zai musu shaida a gare su, bima amilu, abin da suka aikata, min al-kufri, kama da kafirci, wal ma'asi, da kuma sako.
Akwai kufur wanda shi fafau daman ya ce bai yarda da annabin annabi ba ne. Ma'asi shi kuma ya bi annabin amma ya saba. An lura akwai wanda tun farko sun kangare ba su yi imani da annabin ba. Akwai wanda kuma bayan annabin su kuma suka saba abin da annabin ya ce, to in bana nan ga yanda za a yi imtidadi, kamar dai wasiyar Imam Ali alaihi salatu wasallam shine ma'asi. To duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo musu da shaido da masu saban su da kafiransu. Wa qulna, sai mu ce lil umami, da wannan al'umma, hatu ai ituni burhanakum, ku ba mu dalili, me hujja annabi ya ce ga wanda za a ba a bayansa, me kuka taka, wace hujja ce ta sa kuka ƙi bin wanda annabin ya ce a bi? Tambaya wannan tambaya ce Allah zai ku zo dan mun da dalilin da ya za kuka bi wani bayan annabi ba Ali ba. Ku zo mun dalilin da ya sa kuka saurari maganar wani alhalin annabi ga wanda ya ce a yi, wani ya ce a ku ƙyale wannan ta annabi, shi ma ba mu dalilin da ya sa kuka bi tasa kuka aje ta annabi. Ku zo mun dalilin da ya sa kuka bauta wani abun bauta ba ni ba, in ji Allah. Abubuwan nan uku ɗaya bayan ɗaya Allah zai tambayi bayi. Duk inda mutum ya samu kuskure, kaga ai ko da wani department aka karanta na zangon karatu, musamman wanda yake da abin da ya shafi ɓangarori daban-daban, musamman kamar a karatun sakandare ko kafin mutum ya tafi jami'a da sauransu, akwai wasu ɓangarori daban da ake wara a karanta, ko kamar misali ɓangaren lissafi, ɓangaren Hausa, ɓangaren Ingilishi, ɓangaren abin da ya shafi science haka da ake yi da sauran ɓangarori. Ai kaga wani yakan samun duk ya sami good ne a wajen, ko akwai kuma inda mutum zai samu tasgaro. To a nan ma idan aka maka tambaya a wannan ɓangare, in baka yi shirka a imama ba, kai sa'a baka yi shirka a nubuwa ba, kai sa'a baka yi shirka a uluhiyya ba, to kai tsaf, kai ne mai kyakkyawan takardu. Amma tambaya, in mutum ya samu carry over a tauhidi ko carry over a nubuwa ko carry over a imama, ina zai dawo gyara? Kaga sai ya shiga ruwan ɗumi, amma za a yi ma abuwa. An san ruwan ɗumi ko? In an yanka kaza za a gyara ko me ake ba za a iya tafasa ba. To wanda bai bi Imam Ali ba, shi ya fi ƙarfin ruwan ɗumi ma, tunda ruwan ɗumi ana nufin za a gyara ta ne sai a ɗan sassara abin. Amma in mushe ta fa, eh, kamar mata baba ka tana kiwon kajin gidan gona, sai kamar guda huɗu suka mutu, aka ce ka kai yara, sai ta yi ka samo gawayi ka hura wuta. Sai aka ce ai ruwan ɗumi za mu yi, mama sun yi ƙiba fa, za ta baka gaji mushe ne. To haka wanda ya je lahira bai tare da Imam Ali, shi kamar wannan hukuncin mushen ne kawai, sai wuta. Wanda yake min ya sa ya bi Imam Ali amma kuma ya haɗa da ƴan yama yamansa na rayuwar duniya, wanda muke fata saboda darajar Imam Ali Allah ya yafe mana. To shine za a ce a ɗan tsoma shi a ruwan tsimi. Ya za a yi mutum ya ba Ali a ce ya samu matsala? Bari in baku lokacin waƙiya Abacha, farkon ɓullowar commercial na su, amma ta samu commercial ɗin akwai ta ɗan daɗe tun kafin waƙiya Abacha, wanda dama su asalin ƴan commercial ne a shi'ance. To akwai lokacin abin da ya shafi waƙiyan Abacha, akwai wani ɗan uwa da ya mafarki da wani ɗan commercial ya rasu, an ɗaga ransa zuwa sama ta ɗaya, sai ya zama ba a buɗe masa ba ƙofa. Kaga ruhin muminai da ana yin sama da su ne. To sai ya zama ba a buɗe ba. Shi wannan bawan Allah da ya mafarki da shi sai ya tambaya, wannan fa wane ne ya ga ba a buɗe ma ba? Sai aka ce nan ma ya ci arzikin a'imma ne, yana da wilaya da a'imma. Ƙila masu cewa muna fifita malam Zakzaky akan a'imma, wannan magana ƙila ta yi musu nauyi. To ba haka Allah yake ba. Ita Allah in ya sa ƙa'ida kawai ka bi ta. Ba an ce wa naza'na fi kulli ummatin mashahidan, aka ce mana nabi aw imamun aw man qama maqamahum ba, aw man qama maqamahum ba, an zaka je mana annabi ko imami ko wanda yake a matsayin imamai, kuma ko da ba su yadda ba, malam ya fi zama tarihi ya gwada mana cewa shi abin nan babba ne a mataimakan sahabar asarwar zamani. To sai wannan bawan Allah da ya mafarki da wannan mutumin, shi dan kumashin ne ya mutu, an yi sama da ransa ba wuce da shi, yake tambaya me yasa wannan ba a buɗe ma ya wuce ba. Sai a gurin aka ce masa wannan ma ya ci arzikin imamai ne, an aka zo da ransa nan sama.
Amma abin da yasa ba za a buɗe ba, bai da wilaya da malam Zakzaki, yanda ka jin nan na faɗa haka aka ce. Bai da wilaya da malam Zakzaki, yasa ba za a buɗe masa sama ba. In ka nan ma ka ce ƙarya ne, har da ka tashi tafiya sai ka gani ka ƙulla kayan kai gaba. Ka'ida ce ta Allah. Haka Imam Ali ya ce nazimu umurakum. To Allah ma ya ce mu ma mu nizami, balle sai kai kana zami wa nizamin Allah, shikenan. Haka ya ga dama ya tsara wannan ba Allah. To shi wannan mai mafarkin sai ya samu sai ya ce ya yi mafarki fa wani ya mutu, an yi sama da ransa, an ƙi buɗe. Ya tambaya ce me yasa ba za a buɗe ba? Aka ce nan ma ya ci arzikin imamai ne, amma bai da wilaya da malam Zakzaki, saboda haka ba za a buɗe masa sama ba. Sai yake cewa da su sai yanzu wannan na gaya mar, sai ya ce tunda al'amarin lahira ne dole a gaya masa. In idan ba a gaya ma ba laifin yana kanwa, in aka gaya ma shi kuma fa in sha'a falyumin, in sha'a falyakfur, an fita. Haka nan fadar bege radiyallahu anhu, bari in ce radiyallahu anhu, ina wani ya ce kai ka ji fadar bege ya an faɗa, kake faɗa wasu jakuna ma radiyallahu anhu, ko hawan da ya taka sai da zara yake ce ma radiyallahu, to ba ko ba ya ba kuma ka ga wannan ina. To fadar bege radiyallahu anhu mayaƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko wani babban bawan Allah shi ma yana irin supporters ɗin, yana cikin supporters na fadar bege radiyallahu anhu din. Sai ya zamo ran da aka yi 40 ɗin rasuwar fadar bege, shi wannan ɗan uwan Haris ne ya buga sitika ya raba wa al'umma ta cika kwana 40 da wafatin fadar bege, ko in ce shahadar fadar bege, duk abin da ya ga dama shi mafasara an lura. To sai ya zamo a daidai lokacin yana duti kuma a markas a Katsina, sai gyangyaɗi ya ɗauke shi kamar gyangyaɗi kamar ba barci ba, kawai sai ga fadar bege gabansa ya zo, ya ce "Ah, mai gida aka ce ka rasu." Ya ce eh, da gaske ne na rasu. Ya aka ya ce a ba magana zan tsaya mu yi ba, ai ko ni aka ka kai ni wajen Malam Yakubu, ya kai ni wajen Malam Zakzaki in yi wilaya, komai na WhatsApp an ce ban da wilaya da Malam Zakzaki ne, na ci arzikin begen Annabi ne aka ban dama in zo, kai sauri ka kai ni, wannan ne kawai ka ni ƙaramin lokaci aka bani, ka kai ni wajen Malam Yakubu, ya kai ni wajen Malam Zakzaki in miƙa wilaya, komai na WhatsApp fada bege radiyallahu ta'ala. Yadda wanda bai sami yadda Allah ba ana ba shi wannan damar ya zo gyara kari ba. Ku duba jama'a, wannan muna faɗa ne saboda jama'a kada a tus tafiya lahira ba a sani ba. Ga ubangida wanda ya kai mu ga Ubangiji, an mai da mu gida dawa. Ga ubangida haka Allah ya ga dama. Wannan kaga iya abin da ya bayyana kenan fa daga cikin wannan al'umma. Da yawa waɗanda suke da irin wannan abubuwan da la'il din na Allah ta'ala da ya gwada. Ka gani? To kaga wanda ya to daga lahira ka ce masa shi amana da keke, kamar yanzu wannan inda yan dan ƙungiya ne aka ce za a je a yi wala, aka ce kai dan shi'a ne zaki sabe ce dan Allah ka fara ce ta aka yi alƙur'an ba zan wuce ba, na zo na yi ba ni guri da Allah. An lura? To kaga wannan kenan. To saboda haka duk abin da za mu yi kasance muna yin sa tsakanin mu da Allah, sai wannan niyyar ta taimake mu. Amma ko yaya fa mutum ya fahimci gaskiya in yi mursisi, kazalika atarka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Aya ba sai iya ayar Qur'anin ba, yanzu ma da yake ayatul lahi ne shi ma ko yanzu ba an ga wahalar da aka bashi ba, da duk kakar da aka sai an kashe shi ya kasu. Aya ba ta zo yan Najeriya ba. To idan suka share su ma gobe kiyama in suka je suka ce Allah ya tafi makabi, ya ce eh kadhalika atarkum ayatuna, ka gani ko, fa ansaytumuha wa kadhalika al-yawma tunsa. Kuma aya ba zai wanda ya karanta ta Qur'ani ba, akwai aya a karance, akwai aya kuma a aikace. To malam zai yanzu ayar Allah ne a al'ummar mu. To ina ta ja mana magana, amma dai na san dole ne sai mun yi wannan, zan mu ba za mu ci amanan fasara iyalan gidan Annabi ba. Yawwa, za mu tsaya mu yi daidai gwargwadon fahimtar mu, in mutum ya ga dama ya bi, amma duk na abin da muke kun yi mun ce da wani mutum kafiri, yawwa, to haka ake. In za ka karantar da fahimtar ka ce da wani arne, arna ko kaza, akwai wani yana nan ya bayyana ko a yankin Maiduguri yake, ya ga fuskarsa kamar an buɗe kwalli an zazzaga maza, wai da sunan wai shi ɗan Tijjaniya ne. To ɗan kwanakin nan ma na ji har magana ya akan sosai, ya kama sunan Imamu Khomeini, ya kama sunan Said, amma shi Akwai wanda yake cewa wannan ba za a mara raddi ba, ce Allah mai mara raddi, kalli fuskar sa mana. Ba riƙe sunan sa ba ne ba. Yana nan za ka fuskar kamar an zazzaga masa kwalli. Wani babarbare ne haka. Amma na san wannan ba haƙiƙanin ɗan zuriyar bare bare ba ne. Ba na kutse ne. Yawwa. Ko dai babarbare ya ta yi kabu kabu. Ko kuma babarbare ya yi kabu kabu a wani waje. Aka samar da shi. Yana nan da shi bai da abin gaba sai shi'a. To kaga mu ba zagi muke ba. Yanda da dabara ya akan sa sai ya karatu. Sai ce shi a matsayin sa aqidarsa ga abin da ya dogara a kai. Sai ya dinsa wane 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 dan wane wane dan wane. Mu kuma ce Imamu na Ali dan Abi Talib kana annabi Muhammadu. Ko Imamu Hassan ko Imamu Ja'far Sadiq ko ya gaya mana daga kakansa. Sai kuma wayanda yake bi sai ka gaya masu ma daga kakanninsu. Kaga ba sai ka zage mu ba. Mu fa ahlul bait kai mu ga kakansu. Kai ma wayanda ka kaka kace dole su kake bi. Kai ma sai ka kaka ka bi sai ka kai wajen kakannin, sai su kai ka wajen kakannin su. Ba sai ka rinka la'antar mu ba. To wannan satin ya kama har su sunansa sai da yake kamawa yana maganganu marasa daɗi. To a wani to ko raddi ba a mana ce a wannan ai ba sai an raddi ba. Kana ga fuskan mutum. Eh, shi ba maƙeri ba, ba komai ba. Fuska dizzige duk za a baki wani iri a gidanance. Wannan kula shi ma ai in na daina kasuwa ko sautu ma ina mata. An lura? In ka ji wannan ce to mu ba irin wannan za mu yi ba. Yanzu ba na ce ba babban gaske ba ne? To ku jira. Ya ci gaba da yi. Za mu gaya mashi kowa ya wata rana. In ta kama ɗin to za mu gaya mashi kowa ya wata rana. Ya ci gaba da yi. Yawwa. Ban riƙe sunansa ba ne, yana nan. Na ga akwai Shek Tahir na Bauchi ma ya ɗan ɗauka ya ɗan masa wasu raddi. Me ya sunansa? Eh. Ba wanda ya taɓa ganin Alhaji? A Alhaji dai. Yawwa, Alhaji men ya ba Alhaji men. Alhaji zai zagi yan annabi. Ai ba zai bai dai Alhaji men. To shi kenan. Yace hatu ai in to burhanakum dalilakum ala sihhati shirkikum. Ku zo da dalilin da yasa kuka shirka abubuwa uku fi duniya, a duniya. Fa alimu, nan gun sai suka tabbatar da hina irin a wannan lokacin sai suka sami yaƙini ilman wujdaniyan, ilimi mai samuwa mai yanzu ne ya zo wuri. Suka sami yaƙini da tabbaci yanzu ne an je tunkwal uwar daga ko suka tabbatar da cewa annal haqqa lillah, lalle Ali, lalle wilaya Ali daga Allah ne. Kuma sun san daga sun taɓe ba su ba, suka saki har sai da aka buɗe biri tunda su birai ne har bindi gu ya ƙure musu, yanzu sun gane Ali ne abun bi kuma su ba su ba, kuma an ce ga hanyar wanda ba su bi shi ba, wanda suka bi shi ga hanyar su. To ka gani ko? To saboda haka wannan kenan. Sai suka san cewa anna la lillahi fil uluhiyya, lalle haka ga daga Allah take a uluhiyya, wan nubuwa da nubuwa, wal walaya ko imama. Wa dalla ay ghaba anhum ma kanu yaftaru, abinda zai kirkira kuma duk ya bace musu. Kwakwalwar su ma ba za ta kawo ba, wanda suka bin ma ba su iya faɗa ba. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirati. Wanda bai yi imani da Allah da Annabi kuma dama a istilahi daga bakin manzon Allah ya ce mana mumini shine wanda ya walaya ga wannan ga Ali, musulmi kuma shine wanda kawai dan la ilaha illallah wa ko kuma la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Amma la ilaha illallah Muhammadur rasulullah Ali waliyullah, wannan ta bakin annabi Muhammad ba hawo yake faɗa ba. Annabi Muhammad ya ce wanga in kai an ce mumini to shine mumini, to kuma ya rage shi kuma muminin. Innal ladina amanu wa amilus salihati, wanda ya imani ya aikin ƙwarai to ya samu kuɗi, jari ya juya. Wanda kuma ya imani bai aikin ƙwarai to yana da jari bai juya ba, ya aje, kila ma yana ɗanya kusa yana kashewa, wata ran kila ya wayi gari jarin babu. Har shi ma yana imanin ko kana mumini. Shi sa su sai Allah ya ƙara masa lafiya da suka ce shi'a ba gwagwarmaya, shi'a ba gwagwarmaya, ganga jiki ba ruhi ko to amanu kenan. Amma walam ya amalu amalan salih, inna ladina amanu wa amilu salih su ne mu'mini. To nan gun ita ce ƙarshen ayar. Gobe za mu tashi sabuwar magana. Inna qaruna kana min qaumi Musa. An lura?
To wannan daɗa za mu yada zango a nan gun, sai Allah ya kai mu goben kenan sai mu ɗora.